Salamatu, harkar majalisa ba ruwan gwamnati da magana harkar
Ta yaya za a gane ba ruwanta?
Domin ba gwamnati aka kara ba ta je ta kai majalisa. Majalisa talakawa ne suka kai kokensu. Ita ko majalisa ana zaɓenta ne domin karɓar koke-koken talakawa, komai kankantarta. In tana da ma'ana a ci gaba, in ba ta da ma'ana a jifa da ita. Koke-koken jama'a ne aka karɓa. Shi mai martaba sarki an kai koke-kokensa yana tsoma baki abubuwan da bai kamata ya tsoma ba. Ya kamata a ce ya kama darajar sarautar gidan. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kin taba jin an yi irin wannan da shi? Wa isa ma ya zo rediyo ya taba sarki Ado Bayero? An ya kama kimarsa da darajarsa. Kowa yana riƙe darajarsa, amma sarki, billahi wa rasuli, ko ba a kai kokensa ba, ai akwai abubuwan da zaki ga bai kamata a ce sarkin Kano shi yake yin wannan ba. Ko sarakunan nan da aka naɗa, wa kika je an zo an mai magana? Talaka sun zo sun magana a rediyo a kansa, sun kama kansu. Amma shi akwai abubuwa da yawa da zaki ga cewa ya kamata in tare kake da shi ma ka ba shi shawara ya daina. Mutumin da zai ɗau ya tura ta wakilce shi a wurare, Salamatu, ya sarki ta je tana turanci, tana waye, tana cewa sarki ne ya turo ta wakiliya, kaza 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 kaza. Mace kowane irin abu zaki ga sarki, idan fati ne na turawa zaki gan shi a ciki, in fati ne na arnan kudu yana ciki, in fati ne na waye zaki ga sarki yana can ya
Wakilcin al'umma ba kuma.
A'a, ai akwai kima ta sarauta. Mai martaba sarkin Kano, mahaifinsa haka yayi? Ai mahaifinsa, wanda suka ba mu labarin mahaifinsa, ai mutum ne mai kamun kai, mai daraja, Sunusi, Sarki Sunusi Ado Bayero. Mun yi zamani da shi, mun ga yadda yi, Salamatu. Saboda haka shi za ki ga duk wani abin da bai kamata a ciki za a yi ba, sai a gan shi.
Ke suka ce an waye yanzu, an ci gaba.
A'a, ai ba ca muka yi ba a waye ba. Ba maganar wayewa ake ba, maganar kama kima sarauta ake yi, maganar koke. Yanzu daga Fage ma sun shirya za su ƙara ƙarar su na hana.
Ina?
Fage, wallahi.
Su kai ina?
Su kawo su ƙarar sarki wurin majalisa. Na ce in kuka je ca za a ni na ce ni kuma haka nake ba, ni gaskiya ne. Su ma sun zo za su ƙararsa. Akwai abubuwan da sarki ya kamata ya riƙa kintsewa.
Yanzu ke kan ba sa hannun gwamnati Kano kenan.
Yanzu Ina ruwan gwamnatin jihar Kano da wannan? Mutane ne talakawa. Talaka suka kai kokensu, kuma wajibi ne su shugabannin majalisa su karɓi kukan, kuma sun karɓa. Kuma an kafa kwamiti, maimakon a yi adalci, kwamiti aka kafa ya je bincika wannan abubuwan. Ba zuwa aka yi a ci mutuncinsa ba. Amma duk lokacin da aka sami irin wannan, sai kin ga mai martaba ya bullo abin ta gefe. Wancan lokacin dubi rigimar da za a cire shi, dubi yadda ya tabbin Najeriya, kama wannan, ya kama wannan, ya riƙe wannan, ya riƙe wannan.
Ba sulhu bane ake nema.
To amma sulhun sai aka sulhunta, maimakon a ci gaba sai ya ci gaba da yi. Salamatu, aka dawo kuma aka sake yin wannan, sannan ya sake ci gaba da yin wannan abubuwan, aka sake neman rikici, aka nemi sulhu. Kowane abu za ki ga yana rikici. Wallahi Salamatu, da Sarki Sunusi ya bi shawarar da na bashi, da Wallahi da bai samu kansa akan wannan ba.
Shawara ka bashi?
Allah shaida ne, shi shaida ne, kuma wayanda suke gani ina zuwa wurinsa shaida ne. Na gaya masa ni da shi, na ce mai martaba, kujerar nan taka ka riƙe ta da daraja, ba don kowa ba saboda masoyanka waɗanda ba sa son su ga wani abu ya samu kujerarka ko ya same ka. Kana da ɗimbin masoya, amma abubuwan da kake ɗauko su za su iya jan kowace irin matsala akan kujerarka. Ya ce kamar yaya? Na ce wayannan sarakunan da aka yi guda huɗu, kai haƙuri ka daina magana su. Kai ka faɗi wata kalma, ka ce kai Allah ne ya yi ka, baka san ma Allah zai yi ka ba, kuma Allah da ikonsa shi ya ka. Ran da ya ce ka shigo za ka shigo, ko ana so ko ba a so. Ran da kuma Allah ya ce ka fita za ka fita, ko kana so ko ba ka so. Kuma idan ma baka fita da kanka ba, wata ran ajini ma sai ya fidda mutum. Ka ce kujeran nan, mulkin nan a hannun Allah yake, shi ke da ikon miƙa shi ga wanda ya so, shi ke da ikon karɓe shi ga wanda ya so. Mai martaba, idan har wannan maganar da gaske ta shiga ranka, to kai haƙuri da wa'annan sarakuna. Gwamna ba shi da niyya ko ta minti ɗaya ta cire wannan sarakuna. In ka mai da hankali wurin cire su, to kila matsala za ta samu kujerarka. Sai ce shi ya za a ɗauki kayan gidan mu a raba gado, a watsa a watsa wasu. Na ce to ai kayan gidan kuma akwai Aminu Ado a bishi, ai shi ma gidansu ne.
Wayancan da suke Gaya su ma gidan sarauta ne. Wani gado aka ce aka su riƙe wancan, ba su zo nan ba. Shi kuma Aminu Ado, shi ma an zo an ce ya je inda mahaifansa sun gaji wannan. Gaya gidan sarauta ne, Ƙaraye gidan sarauta ne, ba inda abu. Ni da ina ba da shawara, mai martaba, ka mai da hankali kan wannan. Mutukar ba a mai da hankali ba, akwai babbar barazana a wurin wannan koko. Kai da gwamna, kai dogara ga Allah da kace aka ka in wa'annan sarakuna Allah ya kawo ƙarshen lokacin su, za su fita. Idan kuma lokacin su bai yi ba fa, to fa ba za su fita ba. Ka haƙura da wannan. Sai ya ce ai na kai kotu. Ya ce to kaga baka haƙura ba kenan. Eh, ai kotu za ta bi, in kotu ta ce ba ni da gaskiya, kaga sai haƙura. Kotun nan ta zo ta tabbatar da zaman sarakunan nan. Kuma inda za ki gane shi Ganduje ba yi yake don cizguna wani sarki ko na abu, shi ci gaba ya zo da shi. Ganduje ya ga al'umma da yawa, Kano ta yi bunƙasar da ba irin da ba ne. In da mutum miliyan 4 ne a Kano, yanzu miliyan 20 ne. Al'umma ta yawaita. Local government ɗaya yanzu ta fi wata jihar a Najeriya ta Kano yawan al'umma. An bunƙasa, an cika. Ana son kowanne, idan aka ce kowa yana sha'awar ganin sarkinsa, duk a taso daga kowane wuri a taho ganin sarki. Yaya kike ganin cinkoson sarkin ma ba zai gani ba, sai a zo ana kashe-kashe ma wurin. Amma ci gaba ya sa kowa a mai sarkinsa ya zauna inda yake. Wannan rabe-raben tun da aka yi, ki gaya min inda aka samu hatsaniya ƙwaya ɗaya a kowace lokacin gamma 44 cewa an yi sarki ba sa so. Ɗaya babu. A nan Kano a gaya min inda aka samu hatsaniya ɗaya tak cewar an yi abin da ba daidai ba a masarautar Kano. Babu ƙwaya ɗaya da wani ya je ce ba a daidai ba a masarautar Kano, sai shi kaɗai. Kuma ka ce kai kaɗai za ka zama sarki, Sunusi Lamido Sunusi, kai kaɗai.
Ba al'ada ba.
A'a, ai sarki ɗaya sai Allah. Ni haɗa ka da cewar kai da malami ne, kana karanta kana fassarawa, ka ce Allah nan shi ke ba da ga wanda ya so, shi ke ƙwace ga wanda ya so. Yaya kuma kake manta da ayan nan? Yaya kake son kuma ƙwace abin da Allah yi? Ya kake son mai da kanka sarki dai Allah bai haka ba? Dacen da ya yi ka, kwanakin da ya yi ba ma za ka zama sarki kai kaɗai ba kai ba ba shi goma. Yanzu kuma lokaci ya ce yanzu ga wasu sarakunan kuma na halatta. Ka isa ka hana? Inda sauran wasu sarakunan nan gaba su ma sai sun zo, su kuma wannan za su yi kuka da ikon Allah ne. Kuma idan aka bi cewar an tarwatsa, an ƙwace abin gidanku an baka, kai da aka baka Sunusi, ai kai jika ne. Jika baya gadon sarauta.
Ba mu aliba.
Allah baya gado.
A ya ce to
Zaki da Allah ga yaya, ga yaya uban Ado Bayero ya mutu, ba ya saba ne na tsaro, amma aka zo da ƙarfin masifa da ƙarfin to duk mu ne.
Da ƙarfi kamar
Da ƙarfi wallahi karɓi aka bashi, aka cuso shi yana Ba shi fa ko gidan sarauta na ɗi ma baya yi, suit da coat da necktie yake naɗewa.
ba bane suke yin sa.
A ƙasar nan kowa san su musulami da su musu abin da yake kina, amma aka ɗauko shi da suit ɗin, aka ce cire suit ɗin, sa alkyabba, sa rawani, sa waye, ya dawo da littafi yana karantawa na ƙuna addini da Ƙur'ani. Ya dawo don ya samu gata, ya ce shi ɗan Tijjaniya ne. Amma Tijjaniya su kansu daga baya suka zo suka ce to mu dai duk wanda ya shigo to mun yadda, kowa ya ma duk duniya ta ce in Tijjaniya ne, muna musu maraba. Amma aka karɓe shi, aka zo wato gwamnatin Kwankwaso ya zo da ƙarfin tsiya saka shi wallahi. Aka hana 'ya'yan Ado Bayero kwata-kwata, saboda Kwankwaso yana rigima da sarkin Kano Ado Bayero. Amma tun da kike duk rigimar da ake tsakanin sarkin Kano Ado Bayero da Kwankwaso, kin taɓa jin muryar Ado Bayero ko sau ɗaya? Ko sau ɗaya?
Bai koka ba.
Bai taɓa yi ba. Ko a rediyo a kawon ya taɓa faɗar sunan, an taɓa raba su, an taɓa zuwa musu sulhu? Kamun kai har yadda duniyar nan ba a zaunar da shi su yi sulhu da gwamna ba, kuma ba a ce za a cire shi ba saboda babu hanyar. Amma da aka zo aka kawo shi dole, duk ƙasar nan shugaban ƙasa ce bai yadda ba a naɗa shi. Duk aka yi ta tunzuri a Kano wurin naɗa Sunusi Lamido Sunusi. Aka ebiya Kwankwaso 'yan sanda, aka ebo mai tsaro duka, aka waye, aka ce in dai zai naɗa ba za a zauna ba. Aka yaye maka, mu muka ebo da 'yan ƙato da gora da 'yan waye, muka riƙa tsare gidan gwamnati.
Kwankwaso aka cusa Sunusi, tura shi gidan ana ganin da masifar haɗari, aka zauna da shi da ya kwana wurin 19 a cikin Government House, a nan yake kwana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Salamatu, da ni da Ganduje muke zuwa mu zauna da shi, muna gaishe shi, mu hira.
Gwamnan Ganduje?
Gwamna Ganduje a cikin yana deputy gwamna, Kwankwaso yana gwamna, a nan Government House aka samu dama. Kwankwaso ya ce zaman ya isa haka, a bankana a shiga gidan sarki da abin da za a yi ma a yi. Aka sa 'yan sanda suka tsare gidan sarkin mobile, muka ebi mun fi mu dubu nawa kan titi muka cuta sarkin. Suna mutanen gari suka ce ba su yadda sarki a naɗa musu wani sai 'ya'yan sarki da naɗa Ado Bayero. Al'ummar jihar Kano wallahi aka ta ɗauki ba daɗi, aka sa shi haka a gidan, ba wanda ya ce sai ka fita, saboda Allah ne. Duk da wannan cinkoson da aka yi, Allah ne ya ce ta hanya haka za a saka ka, aka saka ka. Amma da Ganduje zai gaya mun inda aka samu wani rigingimu? Salin alin aka ba su sandunansu, salin alin aka ba su alkib, salin alin aka ba su takarda su. Aka zo nan Kano a gaban al'umma, stadium ana aka ba su sanda. Shi ko Sunusi Lamido Sunusi a Government House aka ba shi cikin tsaron 'yan sanda, ba a cikin mutane aka ba shi ba. Su ko cikin al'umma su ba. Kuma bayan an wannan da aka tashi ba su sandar girma, kowa a cikin al'ummarsa a local government din sa aka je aka ba shi. Ba inda aka samu hatsaniya ko ɗaya, ba inda 'yan sanda suka yi asarar kwalba ɗaya ta tear gas, sai yabo da waƙoƙi. Akwai garuruwan ma da postar Ganduje sai da ta zama ana saida ta saboda sarki da ya musu, Salamatu. Sannan wannan abin, kai da ka dogara ga Allah, Sunusi Lamido Sunusi, kuma ka zo ka ce an kanse, ana kinka, an muku fashi, an muku suwa aka wa fashi? In fashi ne, yayan gida Ado Bayero aka wa fashi, ba kai ba. Su ne ya kamata su gaji ubansu, amma aka saka mu kuma aka muka bi. Ko sauran al'umma da aka saka haka suka hakura da ikon Allah. Duk al'ummar jihar Kano sai ta lafa, kuma aka ƙyale ka ka ci gaba da mulki, saboda kowa da kuma Allah da saka.
Ta mace nake wannan.
Kuma yanzu za a yi wasu, kai kuma ka ce baka yadda ba, kuma ka ɗauko wannan magana, ka ebo wannan malamai, ka ebo wannan malamai, ka zo ka ya ebo wasu rubabbun malamai.
Anya.
Wallahi ya sa su ɗaki ji, ya ebo wasu rubabbun malamai, ya sa su su je su mai aiki.
Ina matsayin gwamnatin jihar Kano?
Da al'ummar jihar Kano wace ta faɗa, Daurawa ne ya faɗa, Aminu Daurawa.
A'a, da kuma mutane da yawa.
A ni ban ji na mutane ba.
To, ai gaya maka iya.
Shi na gani A ni shi na gani a Facebook ya faɗa.
Akwai muryoyin mutane da suka To Na matsayin to
To wallahi ban ji ba. Zan ba da shi da shi ne abin da ya faɗa, amma shi Daura don ya faɗi wannan, ni ba zan mamaki ba, domin bai sani ba.
To yanzu za ka faɗi matsayin gwamnatin jihar Kano ne?
Insha Allah.
To me matsayin?
Abin da yake faruwa, Salamatu, na gaya miki cewar mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu irin Ganduje. Akwai wani mawaƙi a nan Kano, Salamatu, wanda ya wata waƙa ya ɓatanci a ga annabin, kuma ya ziga wani shehunsa, amma hatta 'yan Tijjaniya da aka yi abin hankalin su tashi, amma Ganduje ne yasa aka kama shi. Da ni muka je wurin, Allah gafarta masa, Sheikh Isyaku Rabiu, ya ce, "Malam, kun ji wannan?" Ya ce, "Mun je." Ce, "To fa za mu kama yaran nan." Malam Isyaku Rabiu ya ce, "Mu ba wanda ya isa ya bata annabi kowaye mu saurara mai, kuma wannan ba daga Tijjaniya yake ba. Tijjaniya girmama annabi sallallahu alaihi wasallama take, kuma girmama sunna annabi take, girmama alqur'ani take." Ya ce Tijjaniyar da take girmama shugabannin malamai ma da waliyai duka ba ta abin nan ba sai kan abin nan. Isyaku Rabiu ya ce a ɗauko wannan alƙali, kuma ya sa a kama. Kuma Ganduje ya gargaɗi ga duk alƙalai, ya ce duk wanda ya saki wannan to bai ga matsala daga gwamnatin jihar Kano. Yanzu wannan ne za a ce an wa annabi wannan fito na fito, ba a ce abin nan ba. Shi Daurawa, tun ran da aka cire shi daga Hizban nan, wallahi tallahi, Salamatu, baya cikin hankalinsa, baya ciki totally.
Anya Ali Baba, a gama lafiya?
Ina gaya miki, baya ciki kuma.
Tawakkali da sauransu.
Ba ke tawakkali. In kika ga yadda yake magana fa, huɗu ba yake wa mutane ta Juma'a, amma ka ce yan majalisa ba sa komai dan dai ka zama malamin fada, sarki ya kirawo ka, ba mu san yadda kuka yi da shi ba. To sarkin da aka zo a ce a cire kai, ka ji ai sai ka gaya mai gaskiya abubuwan da yake in ba daidai ba ne, kai ka mai gargaɗin abin da yake ba daidai ba ne. Kuma yanzu ni Daura ma zan ƙara saurara wani makaratunsa, wannan baya cikin malamai fa, dan siyasa ne. Tare muka zo na dan siyasa ne. Dan haka duk malamin da ya shigo cikin siyasa za mu malamin da tambayoyi ma fa da Daura yake fa ba malami ba ne. Bari mu ga muku, ba fa tambayan nan da yake ansa a gidan rediyo fa, ba wai jama'a bace take aiko takardar.
Shi yake tambayarsa, shi yake ba kansa amsa. Wallahi shi yake na rubuta sai ya ce to a'a, ai sai ki tsaya, ai kwana zauna da shi Salamatu. Shi zai zauna ya ce wata mata daga wannan ta ce mijina ya To ai shi zai rubuto takardun sai ba mai karantowar daga gida, tambayar da ya san ya santa.
karantowa fa. Kun taɓa da shi a studio ne?
Sai a studio na zo da an gaya miki daga gida zai rubuto abinsa da daddare, wani yana tambaya, wani wai ni ne malami ne kaza, sai tambayar da ya sani sai kuma ya ba kansa ansa. In ya rubuta daman tambayar da ya sa amsar ta, sai ya rubuto takarda kamar 50, saboda duk gari a ɗauka cewa kowace tambaya da ya nan. To daman shi ne ba wani wanda ya rubuto. In gaskiya ne ku haɗa shi live, ku buɗe mana mu mai tambaya zai amsa. Na sha mai tambaya ta ƙure shi. Shi Daurawan ya taɓa wata magana, gani gashi a Makka, ga Nazifi Inuwa yana zaune, ga ɗana Nafi yana zaune, ga Malam Abba Koki, muka magana maka cewa wannan garin wata rana an zo rushe Ka'aba, amma Abraham da ya taho da mutum 124,000 ya zo rushe Ka'aba, da dokuna suka shigo garin. Saboda haka aka yi kaza. Ce da Allah malam saurara, ku riƙa karatun da za a yadda. A wannan lokacin yana mutum 100,000 da 20,000 da 4,000, duwatsu, ba hanya, ba abincin doki, ina ruwan da za su yi a hanya, suka shigo wannan garin. 100,000 ba malam, da 20,000 da 4,000 aka shigo da wata ƙasa zuwa nan. Billahi lazi Allahu ya tunja. Ai abin da ya sa sai ko ya ce wato ba ikon Allah ba ne, ci a'a, karatu ne. Sai ka ga mana da aka samu mutanen. Ba daidai ba ne ka riƙa karatun da ba gaskiya ba ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda cika alkawarinsa ya zauna kwanansa 3 a tsaye yana jiran wani ba Yahude da suka yi alkawari da annabi, annabi zai zo. Annabi ya ki tafiya gida sai da ya kwana 3 da Yahudan bai zo, sannan annabi ya tafi. A ina annabi yake sallah? A ina annabi yake cin abinci? Na ake kamai matan sannan suka dawo. Zance ne irin na Daurawa. Daurawa taɓa gaya mana cewar Sayyidina Usman ya sha wata madara ta baitul mali bai sani ba. Aka tambaye shi, aka ce ya Amirul Mu'minin, wannan madara da ka shafa ta baitul mali ce. Sayyidina Usman ya shaƙe wuyansa, ya shaƙe sai da amayo ta, ya ce ba zai sha haram ba, kuɗin baitul mali ne. Amma mun ba Daura kuɗin baitul mali a siyo gadajen gawarawa, gadon 40,000 ya sha 120,000. Shi ma ya makare wuyansa ya amaye da gadajen, ko suna ciki har yanzu? Kamata ya Daura ya shaƙe wuyansa ya makaro gadaje.
To yanzu dan gaskiya.
Wannan malamin, ki saurara ki ji, masu gaskiya ne da a ba su dukiya al'umma su dukan. Shin da Daura ba a kai shi EFCC ba? Yana Hizba, me yasa aka kai shi kana malami Turawa?
Dan ya fito ya faɗi gaskiya.
Wace gaskiya ya faɗa?
Ya ce ku kamata ya si doka, alal misali, gwamnati, alal misali, a ce nake duk magana ce i faɗa ta.
Yaron sarki ne, yaron sarki ne, ba malami ba ne.
Yace in za ku ci.
Ya sa rigar siyasa, mu ma shikenan mun karɓe shi, barka da zuwa Daurawa, sanda zuwa. Ya shigo siyasa, yan majalisa suna aikinsu, a ce ba su yi aikinsu ba.
Cewa ya sa su waccan doka, alal misali.
Shi don me ba su umarni? Shi da bansa aka yi ba su umarni? Ko a karatu ne, ko shi ma annabi ne ya faɗa, ya kawo aya ko hadisi? Ba Gaura ba ne kawai ya faɗa? Kwaye Daurawa. Salamatu, duk malaman nan idan suka shaƙa yanzu na sai su canza kamar ba su ba ne. Wannan karatun da za mu yi shi mu ma duk sai mu tara kuɗin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن، إن الله لا يستحيي، إن الله لا يستحيي من الحق. Sai mu zo faɗa Allah ba jin kunya faɗa ga sai mu zo duk abin da za su zo suna faɗa, wala taqribal dajjaja illa fi surkal, a zo ai ta makala murya ana ƙarya. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Sai a fassara.
Kai ma ai malamin ne ai malami.
neman Ai na ai mun san su ne, duk neman kuɗi ne wallahi.
Kaka ce da ba malami ba ne kai.
Ba shi ba ne wallahi, jin su nake abin da suke faɗa, duk neman kuɗi ne wallahi, wallahi duk neman kuɗi ne.
Da za a daina yi musu abin da ake musu, ba za su ƙara karatun ba. Da suka shigo siyasa muka cire su saboda almundahana. Ki je ki ga Hizba da ta gyari yanzu, an ba shehin gaskiya Ibn Sina. Duk wani cuwa-cuwa babu ita yanzu a Hizba. Ki tambayi shehi shehi, kai shi aka yi Hizba, yana tsoron Allah zai hana shehi shehi ofis? Mutum mai tsoron Allah irin shehi shehi wanda yake san gwamna da gaskiya, ga ofis ya bashi ya hana shi don kai ya gano cuwa-cuwar da yake. Daurawa wace magana zai zo gaya mana? Mu wa'azin Daura za mu ji? Idan ya ce majalisa ta tsaya ta bincika wani lokacin da aka wa Ganduje sharrin dala, ba ce ya a hukunta Ganduje ba? Me yasa bai tsaya shi a bincika ba sai yanzu? Sai a hukunta. In dai Buhari da gaske kake, in dai da gaske kake maganin cin hanci da waye, ka hukunta Ganduje, domin shi ne za a ga kayi hukunci kan wani babban mutum sai a ji tsoron aikata mundahana. Shek Pakistan ya ce ƙarya ne, Annabi ya ce ba a ɗora mutum laifi sai an bincika. Kullum mutum tsarkakakke ne sai an kai shi kotu. Kar ka ƙara wannan maganar, ji Shek Pakistan. Shek Abokan Ramadan daga Kadiriya shi ma ya faɗa ka, ya ce ba za ka zargi Ganduje ba sai an kai shi kotu. Babu sharrin siyasa ne wanda Kwankwaso ya kulla ya wa Shekarau. Ya zo haka kawai Shekaran na zaman lafiyarsa, ya ce ya auri mace da ciki wata 3. Allah ya tsallakar da shi daga wannan sharrin, Shekarau ya ci zaɓe. Kwankwaso ya ce Shekarau ya gina gidaje a Amerika, Ingila, aka sa NBBC suka ta damun Shekarau. Shekarau ya ce in akwai gidan na ba muku kyauta, ku riƙe. Ƙarya ne, ko tubali Shekarau ba da shi a Ingila. Duk irin wannan sharrin siyasa ne. A lokacin da aka yi wannan, Daura ya hana. Kuma duk abin alheri da Ganduje yake a Islam, Daura ya taɓa zuwa ya tara mutane a masallaci ya faɗa, ko a wurin karatunsa ya mai addu'a ma don wasu su ko ya taɓa yi kwaso ɗaya ya yabi abin da Ganduje yake na musuluntar da maguzawa, warkar da idanu, gine-ginen masallaci, gine-ginen masallaci duk yayi. Daurawa nan Kwankwaso ya caccaki malamai, ya kace-kace da su, ya ce zai keta su, duk malamin da ya ƙara mai magana zai hau mumbarin su na siyasa su ɗuɗɗura gwamna, su ɗuɗɗura malamai a shan da yawan nan malami ne shi za a zagi malamai har shi kenan. Ya zo ya magana ce dan mai akawa malami, maimakon ya haka zuwa suka su taya Kwankwaso faɗa da malamai, ya yabi malamai suka koma jikin Kwankwaso don su taya rigima da malamai. Nan aka ci mutuncin babban malami a airport, Sheikh Pantami, duk Najeriya aka ruɗe cewa ba a kyauta ba. Amma Daurawa a sakan ɗaya ya taɓa cewa abin da aka yi wa Pantami daidai ne, amma gashi da shi ma a wurin rakiyar Kwankwaso cikin ayyukan da ake na Kwankwaso aka ci mutuncin Pantami, babban malami, shehin malamin Islam na duniya ma ba Najeriya ba. Shin Daura ya fita wurin wa'azinsa ya ce abin da aka wa malamin Islam daidai ne ko ba daidai ba ne? Sai yanzu za ka hau ka ɗauki wani lasifika don kawai kana nema ana ma wata kafara, yaran ka ka tara su, yaran ma sun fara gane ka Daura baka sani ba. Ka zo kana ce a majalisa su zo su yi abin nan, kai za ka sa a majalisa aiki? Ka gaya sarki gaskiya mana ya daina batsama, ka gaya sarki gaskiya mana ya ji tsoron Allah, ɗauki mulki daga Allah yake. Ka mai wa'azi ya mai da al'amarinsa ga Allah mana. Kai kanka ca ku cire shi in za ku cire shi, in ba kwa san sarki wai mai cire mutum ba Allah ba. Kai ma ka manta da cewar wato yan majalisa ne za su cire mai mulki ba Allah ba? Ina karatun Daura? Ina ya nitse? Ina magana Allah shi yake badawa? Ka ce yan majalisa su cire shi, sarki ya manta, kai ma ka manta da ruɗu. Ka ce an ƙi an yi masarautu wanda ba daidai ba ne guda huɗu. Daura, ina karatun ka? Allah ya masarautu huɗu, ka ce an yi, waye yi ba Allah ba? Wannan ne malami? Wannan za mu ji mu riƙa jin wani wa'azin sa? Wani irin wa'azi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, shek na sayyidina, babban malaminmu na siyasa mai iya magana, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, billahi allazi ya fi Daurawa hikimar zance da magana mai ratsa zuciya da tawali'u da tsoron Allah da kyautata addini da faɗan gaskiya da dogara ga Allah. Duk sharrin da aka mai na dala bai taɓa zuwa ya magana ba. Ca ya tawakkaltu ala Allah. Da kalmar Ganduje, tawakkaltu ila Allah. Yan jarida da an aka kada zakai da zaɓe, tawakkaltu ila Allah. To shi ma Daura tawakkaltu ila Allah. Tafi daga nan Daura, mun gama da ku.
Fage.